Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 9, na marubuciya Fadila Wan. A yau ya kasance ranar Lahadi wanda ya kasance 30 ga watan Septemba na shekarar. Hanifa tana zaune a kan gadonta cikin duvet wajajen ƙarfe 10:30 na safe. Ba ta daɗe da farkawa daga bacci ba, da alama dai sauka gadon ne ya gagare ta. Ta ranar Juma'a da al'amarin nan ya faru take tunanin menene za ta yi a kan Sadiq. Ta ba wa kanta zaɓi guda uku, ta ci gaba da wulaƙanta shi ne har ya tafi, ko kuma ta sauka daga aikin gaba ɗaya ta ci gaba ko kuma ta ci gaba da aikin amma a canja mata department. A cikin wannan uku wanne za ta zaɓa? Bata tsayar da shawara ba, amma tabbas cikin waɗannan zaɓin za ta ɗauki ɗaya. Wayarta ce ta yi ƙara, alamun saƙo ne ya shigo. Janyo wayar ta sannan ta duba, alert ne na salarinta. Gani ne ta yi zarab ta tashi zaune yayin da take ƙara kallon kuɗin salarin nata. Ranta matuƙar ɓace na ga ta yaye duvet ɗin da ta rufa da shi tana faɗin, "Ni za a yi ma rashin mutunci saboda kuɗin shi ne yake yawo a kamfanin sai a zabge min salary? To wallahi bai isa ba." Gani ne ta sauka daga kan gadon ta wuce ta fita tana masifa. Ko tsayawa ta ɗauki rigar baccin nata ba ta yi ba, daga ita sai gajerar sleeveless inner one ɗin. Gashi nan gaba ɗaya jikinta, kana ganin ta a warwatse ka san daga bacci ta tashi. Kai tsaye sashen Fafa ta nufa. Ta tarar da shi kwance a kan three-seater kujera riƙe da remote yana kallon labarai a tashar Aljazeera. Yanayin yadda ya ga Hanifa kuwa ya tabbatar akwai matsala. Gani na ya tashi zaune yayin da ta ƙaraso ta ce, "Good morning, Papa." "Good morning, baby, ya zo ki zauna a nan." Ya nuna mata space a gefen shi sannan ya ci gaba da faɗin, "Ya na ganki haka, me ya faru kuma?" Hanifa wacce ta zauna a gefen shi ce ta miƙa mishi wayar ta tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Fafa, kaga an yi salary amma ji abin da aka tura min, ai ba haka aka rubuta za a biya ni a offer letter ba. Wannan fa kamar kaso 50 aka cire min. Sadiq ne yake nema ya wulaƙanta ni saboda kuɗin shi ne, ni wallahi." Fafa ne ya tsaida ita ya ce, "Ki daina kuka ki saurare ni. Kin tuna cewar an baki suspension har na sati 2? Ko kin manta idan aka ba mutum suspension hakan yana nufin ba za a biya shi kuɗin adadin kwanakin da ya je suspension ɗin ba. Wannan ai kin san haka yake." Fafa ya faɗa yayin da yake riƙe da hannunta. Ta ce, "To ni Fafa, me wannan kuɗin za su yi min? Ba za su ishe ni abubuwan da nake kashewa ba a duk wata. Ko complete salary ɗina ma fa manage zan yi da shi, balle a biya ni kaso 50. Zan tura miki kuɗi a account ɗinki, shikenan." Tana share hawayenta ne ta matsa tare da rungume shi ta ce, "Na gode sosai Fafa, kai kaɗai nake da shi a wannan duniyar wanda ya damu da ni. Na gode sosai Fafa, I love you." Fafa wanda yake murmushi ya ce, "I love you too, my baby." Hanifa wacce ta ɗago ta ce, "To Papa, yaushe hakan zai ci gaba da faruwa?" Ya ce, "Na me?" Ta ce, "Sadiq mana, ka mayar mishi da kuɗin shi ya tafi ya ba mu waje. Na rantse ni ba zan iya zama tsawon wata 6 da zan yi. Ina mai tabbatar maka da ko da yaushe zai iya dawowa ya dinga ɗaɗɗaga min kai yana cewa kuɗinsa ne, saboda na ga alama bai da kirki." Fafa yana dariya ya ce, "Sadiq zai tsaya da mu har ƙarshen rayuwarmu. Kuma shi kamar ɗana ne tunda mahaifin shi babban abokina ne. Maganar biyan shi kuɗin shi kuwa bai taso ba, don kamar yadda na faɗa miki ya ba kamfanin kuɗin kyauta ne, kuma banda abinki ina na ga kuɗin da zan biya shi? Bai ki san yawan kuɗin da ya sa a kamfanin ba ko? Please baby, ki ƙyale shi ya huta haka nan mana." Turo baki ta ce, "To shikenan Papa."
Fafa dai murmushi yana mamakin Hanifa, bai taɓa tunanin cewar za ta tsani Sadiq har haka ba. Shi kam da farko ya yi tunanin za su zauna su saba da juna in suka ɗan samu wani lokaci, domin ya san yanayin rayuwar Sadiq a sauƙaƙe yake, amma kuma ya manta da halin ɗiyar tashi. Katse shi dai daga tunanin ta ce, "Yauwa Papa, an jima zan fita, zan je shopping." Ya ce, "Baby, kullum shopping, ba kya gajiya?" Dariya ta tare da faɗin, "Papa, ba za ka gane ba ne." Ya ce, "Ni kuwa na gane, tunda ba kya saving ɗin ko ficika a account ɗinki, kullum kullum kina cikin kashewa," ya faɗa yana hararta. Tana murmushi ta ce, "Zan fara saving kwanan nan." Wajen ƙarfe 5 na yamma Fafa da Hafiz suna zaune a babban falon gidan suna kallon labarai suna hira. Mami ce ta shigo riƙe da tire mai ɗauke da fruit salad. Hafiz ya miƙe da sauri ya nufi wajen ta ya karɓa, yayin da Fafa ya ce, "Ke kan ba kya gajiya. Maimakon ki ba wa 'yan aiki su kawo, ke dai ba za ki taɓa canja ba," ya ƙarasa maganar yana murmushi. Mami wacce ta sakar ma Hafiz tire ɗin ta ce, "Papa, yana da kyau in dinga motsa jiki, bayan haka ka san na fi zaɓen ne ta aiki akan na zauna waje ɗaya." Hafiz ya ajiye tire ɗin akan side stool wanda yake kusa da Fafa, yayin da ya ɗauki ɗaya daga cikin ƙananan kwanukan zai fara zuba mishi. Wayar Fafa ce ta ringing, na ga ya duba, suna Hanifa ya gani. Ji na ya ce, "Baby, na yi mamaki, yanzu ma wane complain kika zo da shi?" Ai kuwa yana amsa kiran tun kafin ya yi magana na ga ya zaro idanuwa yayin da ya miƙe da sauri yana dafe da ƙirjin shi. Hankali a matuƙar tashe ya ce, "Tana ina?" Mami da Hafiz suka mayar da hankulansu kan shi yayin da suka zuba mishi idanuwa babu ko ƙiftawa. Gani suka ya saki wayar ta faɗa a ƙasa yayin da ya fara faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mami ce ta riƙe shi ta ce, "Papa, me ya faru?" Yayin da Hafiz ya saurin ɗaukar wayar ya sa a kunne yana sauraron mai magana ta ɗaya ɓangaren. Mami wacce take riƙe da Fafa da ya ji ta yi ya ce, "Hanifa," daga nan kuma ya zame ya faɗa akan kujera sumamme. Ai kuwa nan da nan suka fara salati tana kuka yayin da Hafiz ya jefar da wayar hannun shi a ruɗe ya dawo kan Fafa. Kwance yake a kan three-seater kujera na lounge ɗin suite ɗin nashi. Mai karatu da ganin yanayin suite ɗin za ka amince ya ci kuɗin shi, don kuwa babu wani abun more rayuwar ɗan adam da babu shi a cikin wannan gidan nasa, a cikin wannan ɗakin nasa na hotel. Ko'ina na suite ɗin gaba ɗaya ka san a tsare yake, ba mutum ba ne, kamar ba mutum ba ne ke zaune a ciki. Wani lafiyayyen kamshi ne yake tashi wanda ya haɗu da sanyin AC ya bayar da wani yanayi mai daɗin gaske, babu ƙarya. Sadiq yana more ma rayuwa yadda ya kamata. Riƙe yake da iPad ɗin shi yana video call da wata farar yarinya kyakkyawar gaske, da ganinta kuwa ba ta rasa dangantaka da Larabawa ba, domin kuwa tana kama da su. "Na rantse ka canja sosai, ko kira na ka daina yi ba kamar da ba, yanzu haka na tabbata da ban kira ka ba ba za ka kira ni ba." Na jiyo tana faɗin hakan yayin da take turo mishi baki cikin shagwaɓa. Yana murmushi ya ce, "Na yi ƙoƙarin na kira ki jiya amma network ya hana. Bayan haka ma ai jiya ma na ga mun yi waya fa da ke, amma dai ki yi haƙuri sweetheart nan." Ita ma murmushi ta yi ta ce, "Ba komai, ba komai. Yanzu ka gaya min ya kake?" Ce, "I'm good, alhamdulillah. Me kai kamar wani abun yana gaya min fa cewar ka yi sabuwar budurwa, to ka gaya min, na tabbata ma saboda ita ne kake share ni." Na faɗa ta faɗa cike da tsokana. Hararta ya ce, "Babu wata budurwa da ne, ni har yanzu ke nake jira, amma kina ta yi min wulaƙanci saboda wannan Hussein ɗin naki." Fashewa ta yi da dariya ta ce, "Oh Chokofi.
Waye kuma haka? Ka san dai ba zan iya faɗawa da kowa ba in ba kai ba. Kawai kana ganina a matsayin wacce za ka iya zama da ita cikin sauƙi ne. Cikin sauƙi ne? Saboda na san ka sosai kuma kai ma ka san ni. Na san abin da kake so da wanda ba ka so. Maganar gaskiya shine abin da nake so kai ma ka sani, abin da ba na so ka sani. Kuma abin da nake nema ba zan samu daga wajen Hussein ba. Me yasa kike faɗin haka Hanan? Da gaske ina son ki, irin son da nake yi miki ma ya fi wanda Hussein ɗin yake miki. Kuma ina son aure ki kuma nan gaba zan tabbatar miki da hakan. Buɗar baki ta ce, to ka fara tabbatar min kafin mu aure. Fashewa ya da dariya ya ce, to ai dai kin san ban san ta yadda zan tabbatar da hakan ba. Ashe kuwa ba ka son Hanan, ta faɗa. Ya ce ina son ta mana. Hanan to ba ta son talakawa kamar ka, ta faɗa yayin da ta yi mishi gwalo. Fashewa ya da dariya ya ce ni ina matsayin ɗan uwanki kike wulaƙanta ni ko? Na rantse idan baki bi ni a hankali ba sai na yi shige da fice na rusa abin da yake tsakaninki da Hussein ɗin ga ta tsiya. Zaro idanuwa ta ce a'a, yi haƙuri, ba na so na zauna single, ka gane ai. A duniyar nan Hanan ita kaɗai ce macen da take sa Sadiq ya yi ta magana har sai ya gaji. Sadiq ba mai magana ba ne, amma idan ka ji shi yana zuba bayani to fa da Hanan ne. Hatta Nana da ƙanwar shi Asma'u baya zama su yi hira kamar haka. Kar ki damu, insha Allah sai na riga ki yin aure. Ta ce what? Ta faɗa tare da zara idanuwa sannan ta ci gaba da faɗin da Allah ka yi haƙuri, kai da ko matar baka samu ba balle da Allah, ni kuwa na jira na gani. Fashewa ya da dariya yana shirin yin magana ne wayar shi ta ringing. Gani na ya kalli fuskar wayar ya ga sunan Hafiz ne a kai. Ya ce bari na ɗaga kira. Ta ce ba matsala kyakkyawa, bari in ci gaba da kallon kyakkyawar fuskar ka lokacin da kake waya. Girgiza kai yana murmushi ya ce bari yanzu fa kika gama kira na mummuna. Sai kin biya duk abin da kika faɗa. Dariya ta yi tare da yi mishi gwallo yayin da ya amsa kiran Hafiz. Ya ce bro, ya akai? Gani na ya tashi zaune da sauri hankali a tashe ya ce what, me ya faru? Daga nan kuma ya shiru yana sauraron bayanin Hafiz sannan ya ce Hanifa tana ina yanzu? Gani na ya rintsa idanuwa ya buɗe sannan ya ce ya salam, ga nan ina tafi. Yana kashe wayar ya jefar tare da kallon Hanan ya ce ina jin zan tafi. Me ya faru, wace ce Hanifa? Kar ka gaya min da ita ce. Miƙewa ya tsaye ya ce no Hanan, wannan labarin mai tsayi ne. Bari in je in da na miki alƙawari zan gaya miki komai. Ta ce okay shikenan, ka kula. Ya ce ke ma ki kula, I love you. Ta ce I love you too Chokofi. Asibitin Nasarawa da ke Kano. Zaune suke a waiting room na ɗakin da aka kwantar da Fafa yayin da mami take ta kuka, Hafiz kuma yana ba Sadiq labarin abin da ya faru. Har lokacin da Sadiq ya iso likitocin suna hana kowa ganin shi, da alama dai abin cutar da take damun shi babba ce. Wai ta je Shoprite ne tana shopping shine suka yi karo da wani yaro. A yadda suka faɗa dai shine yake da laifi wanda yana neman ya bata haƙuri ta kwashe shi da mari a cikin mutane. Shine yaron ya kira police suka tafi da ita. Matsalar shine yaron ɗan gidan deputy gwamna ne, sannan ya ba DPO ɗin da yake in charge warning akan kar a ba da belinta don sai ta kwana a cell ɗin. Subhanallah, yanzu kana nufin tana police station? Sadiq ya tambaya cike da mamaki. Ya ce eh, tana can. Ba mu samu zuwa muka duba ta ba saboda halin da Fafa yake ciki. Mun yi sauri don mu kawo shi a nan shine na kira ka. Mami cikin kuka ta ce wallahi Hanifa ba ta jin magana, yarinya ba ka iya hana ta yin abu ko ka sanya ta yi. Kullum tana cikin wulaƙanta mutane, yanzu ga irin abin da mugun halinta ya janyo wa mahaifinta. Sadiq ne ya gyara murya ya ce mami ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai samu sauƙi, mu jira likitoci su fito mu ji abin da yake damun shi tukun. Hanifa Hafiz ya tambaye shi. Maganar gaskiya ita ce Sadiq ma ya goyi bayan lallai a bar Hanifa ta kwana a police station ɗin, domin kuwa shine ita ce hanya mafi sauƙi da za a dinga hukunta ta. Gaba ɗaya ya tsani yarinyar. Gaba ɗaya baya farin ciki da hakan ya faru da ita. Matsalar ita ce halin da mahaifinta yake ciki, a dalilin haka dole ya san yadda zai yi ya sa a fiddo ta. Kar ka damu Hafiz, zan je in dawo da ita, amma ka mu tsaya mu fara ji daga likita. Bayan minti 30 ne likitoci suka fito daga ɗakin Fafa, gaba ɗayansu suka miƙe suna tambayar abin da ke faruwa. Dr. Mansur, wanda ya kasance family doctor ɗinsu ne, ya gyara glass ɗin idanuwan shi ya ce, "Ya kai kuka bar Alhaji ya shiga irin wannan halin? Ina tunanin fa mun yi agreement da ko akan kiyaye duk wani abin da zai tayar mishi da hankali. Gashi yanzu haka jinin shi ya yi mugun hawa." Mami wacce take kuka ta ce, "Kai Hanifa, kai Hanifa." Sadiq ne ya ce, "Ka yi haƙuri dakta, mu ma ba mu san abin zai faru haka ba domin ya fi ƙarfinmu. Amma insha Allah za mu kiyaye gaba. Yana lafiya ko?" Ya ce, "Eh to, yanzu dai ya ɗan farfaɗo kuma muna monitoring ɗin shi, amma ku bari za mu ga koma me zuwa gobe." Za mu iya ganin shi? Hafiz ya tambaya. Likita ya ce, "No, ku yi haƙuri zuwa gobe. Yanzu dai ku yi ƙoƙari ku yi reversing ko na menene ma ya janyo mishi wannan matsalar. So idan ya farfaɗo zuwa gobe zai fi kyau a ce bai tadda matsalar ba." Sadiq ya ce, "Insha Allah, mun gode dakta." Bayan likita ya tafi ne Sadiq ya kalli su Mami ya ce, "Bari in je police station ɗin, ina tunanin ya kamata zuwa anjima Mami ta koma gida. Kai Hafiz, sai ka zauna, ni ma da na gama zan dawo, sai mu kwana tare a nan ɗin." Hafizu ne saurin faɗin ba komai, ya kalli Mami wacce take ƙoƙarin yin magana ya ce, "Kar ki damu, gobe da safe sai ki dawo tunda likita ya ce ba za mu samu damar ganin shi ba sai zuwa gobe." Hakanan ba don taso ba ta amince yayin da ta dinga yi ma Sadiq godiya tana kuma sa mishi albarka. Bompai Police Headquarter, Kano. Zaune yake a ofis ɗin DPO yayin da yake yi mishi bayanin case ɗin Hanifa. "Wallahi ranka ya daɗe, yarinyar tana da taurin kai ne. Don kuwa an yi da ita ta ba shi haƙuri yadda al'amarin ba sai ya kai ga haka ba, amma ta ƙi. Maimakon ma haka zagin shi ta dinga yi, shi ne ce a rufe ta a cell sai gobe a sake ta. Yanzu haka don ba mu da yadda za mu yi, amma da mun sake ta. Don kuwa tun da aka kawo ta take ta ihu tana masifa tana zagin mu, duk ta cika mana kunnuwa." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Kana jiyo hayaniyarta ko?" Tabbas tun da Sadiq ya shigo station ɗin yake jin ihun mace cike da masifa, kenan Hanifa ce, ya kasa ma yadda da hakan. Murmushi Sadiq ya ce, "Na fahimta DPO, ɗan ba ni 'yan mintuna, bari na kira." Lambar wayar PA ɗin shi na Bunza Oil and Gas ya yi dialing, nan da nan ya picking. Bayan sun gama gaisawa ne na ji ya ce, "Please ka kira mun police commissioner yanzun nan, ka gaya mai ina emergency." DPO da ya jin haka sai ya saki baki, babu shakka ya tabbatar yanzu Hanifa za ta tafi gida. A gaban shi aka haɗa Sadiq da kwamishina yayin da ya yi mishi bayanin abin da yake faruwa. DPO wanda ya gane ko waye Sadiq a cikin bayanin da ya ji ya yi sosai ya yi mamaki. Don kuwa idan ba a faɗi aka yi ba, ba zai taɓa kawowa Sadiq babban mutum ba ne a ƙasar nan, duk a dalilin sauƙaƙa rayuwar shi da yake. Nan da nan kwamishina of police ya ce ma Sadiq ya ba DPO wayar, ai kuwa yana karɓa ya miƙe tsaye cike da girmamawa ya buga ƙafa tare da sarawa. Kwamishina ya ce, "Ka saki yarinyar nan yanzu, sannan ka haɗa ni da deputy gwamna yanzun nan." Ya ce, "Okay sir." Tsaye take a cell ɗin tana ta masifa, duk ta bi ta yi jajawur abinka da farar mace. DPO ne da Sadiq suka shigo wajen, wanda tun daga nesa da ya hango ta cikin cell ɗin sai kawai ya fashe da dariya. Wannan shine karo na farko da Hanifa ta sa shi dariya.
DPO shi ma yana dariya ya ce, "Wallahi ranka ya daɗe, kuna ƙoƙarin zama da irin yaran nan. Ni kam ko ɗaura min irin su aka yi a ƙafa sai na kwance na ruga a guje. Don kuwa zama da irin su fitinar su kawai ma ya isa ya kashe ka." Sadiq wanda yake dariya bai ce komai ba. Sajan ɗin da ke zaune a kaunta ne duk suka miƙe cike da girmamawa yayin da suka biyo bayan sa har gaban cell ɗin Hanifa. DPO ya ce, "Ku buɗe fitinanniyar yarinyar nan mu sallame ta a samu sauƙi." Da sauri sajan ɗaya ya ruƙa don ɗauko key na cell ɗin. Hanifa wacce ta hango Sadiq tun kafin su ƙaraso wajenta ta cika da mamaki yayin da ta ji haushi sosai a dalilin ganin shi da ta yi yana dariya. Wato farin ciki yake da ganin ta nan ɗin kenan. Yanzu dai shi ne mutumin da za ta gani kenan, me yake yi a nan ɗin? Nan take ta tuno wulaƙancin da ya yi mata na zabge mata salary da ya yi, ai kuwa nan da nan ta ƙara cika fam ranta ɓaci. Yanzu duk mutanen duniya a rasa wanda Fafa zai sa ya zo ya fitar da ita daga wannan wajen sai wannan. Ta ya ma Fafa zai mata haka? DPO wanda ya cika da mamaki ne ya ce, "Ke ki rufe mana baki, yanzu babban mutum kamar wannan ke wulaƙantawa, kin kuwa san ƙoƙarin da ya miki har kika samu aka sallame ki, gaskiya ba ki da godiyar Allah." Please ka rabu da ni, kai baka ga dariya yake min ba, an gaya maka tsakani da Allah ya zo nan ɗin. Tana kallon Sadiq a wulaƙance ta ce, "Ni kam gwara ma na zauna a nan ɗin da a ce kai ne ka fitar da ni." Ai kuwa sajan ya samu kulli zai buɗe kenan ta furta wannan kalaman. Da sauri Sadiq ya ce, "Dakata." Gaba ɗayansu suka kalle shi. "Baka ji me ta ce ba ne? Ta ce gwara ta zauna a nan ɗin da a ce ni ne na fitar da ita. Don haka please ku girmama abin da ta faɗa, ku bar ta nan ɗin." Hanifa wacce hankalinta ya mugun tashi ne ta zaro idanuwa ta ce, "Me?" "Good night," ya faɗa yayin da ya juya abin shi. DPO ne ya bi bayan shi yayin da sajan ya zare mukullin shi ma ya juya abin shi. Hanifa wacce jikinta ya mugun sanyi kawai sai ta rushe da kuka yayin da na ji tana faɗin, "Sadiq ka zo ka sa a buɗe ni, wallahi sai na gaya Fafa ya kore ka, Allah ya isa tsakanina da kai mugu dodo kawai, na tsane ka, banza azzalumi." DPO wanda yake biye da Sadiq ne ya ce, "Idan Allah ranka shi daɗe ka tafi da yarinyar nan, wallahi ba za ta bari mu zauna lafiya ba, na san ba ta kyauta ba akan abin da ta maka, amma tunda kun saba da halinta ka taimaka." Sadiq ya girgiza kai ya ce, "Haƙuri za ka yi DPO, ku bar ta ta kwana a nan ɗin. Gobe sai ku sake ta, Allah ya ba mu alkhairi." Haka DPO ya saki baki yana kallon Sadiq ya fita ya bar su da Hanifa. Ni kam dariya ta kusa fasa min ciki. A gaskiya fa Sadiq bai da kirki, ya zai bar Hanifa ta kwana a cell? To amma kuma ai laifinta ne, wannan fitina nata har ina zai kai ta? Anya za ta cire girman kai a rayuwarta kuwa? Shin yaushe ne za ta gane cewar Sadiq ya fi ƙarfinta? Yaushe ne za ta gane ta daina wulaƙanta shi ko ta samu kwanciyar hankali? To masu sauraro, ga dai mummunan halinta ya jamo ma mahaifinta matsala. Ga sha dalilin halin nata na banza ta shiga cell har za ta kwana a ciki. Lallai Bompai Police Station sun samu babbar baƙuwa. Al'amarin Hanifa dai sai addu'a. Kar dai ku manta da Hanan, to wace ce ita? Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu a koda.